Nashi mai albarka domin amsa tambayar naku da kuma bada fatawa daidai gwargwado kamar yadda addinin musulunci ya tanada. Sunana Abubakar Yahaya, kamar kullum nake jagorantar gabatar da shirin. A yau ma muna tare da malam a zauren nashi. Akramakallahu, barka da shigowa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To a cikin tsarin shirin ne da zarar mun yi wannan buɗewa mukan ba da wasu mintuna malam ya mana shimfiɗa, wato inda muke sauraron tambihi a daga wannan zaure nashi mai albarka. Akramakallahu, da mai zama buɗe shirin na yau?
To bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Masu sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To abinda za mu buɗe shirin shine wato faɗakarwa ce dangane da wasu da suka ta damunmu da magana akan cewa a yi magana a kai. Amma kafin mu faɗi abubuwan, wato muna jajantawa mutanen jihar Gombe da irin rashe-rashe da aka yi ta yi a wannan lokaci. Akwai manya-manyan bayin Allah duka Allah ya karɓi rayuwarsu, akwai kuma waɗanda kila ba a jin labarinsu, amma dai Allah ya karɓi rayuwar. Ka je makabarta za ka yi ta ganin abubuwa da yawa. Nan kusa akwai Durbin Gombe, akwai shi irin garkuwa a nan gidan Sheikh Ahmad Bolari, shi ma akwai an ce babbar uwar gidansa ita ma ta bi shi, Allah ya gafarta mata.
Amin ya rabbi.
Allah kuma ya gafarta musu saura duka. Akwai su irin su Alhaji Inuwa, akwai mutumin mu a nan Alhaji Kamilu, bawan Allah wanda ya gina wata Islamiyya a nan. Akwai dai sauran manya-manya suna nan waɗanda jihar Gombe ta yi asara na manya-manyan mutane. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya gafarta musu, ya haskaka kabarinsu, kuma idan tamu ta zo Allah ka samu cika da imani.
Amin ya rabbi. Amin.
To abinda aka yi ta damun mu da sai mun yi magana a kai shi ne wai yawan jin kiɗa da ake ta yi, mutane sun shiga da jin kiɗa. Don haka an sare ni ma gaba da gaba da irin wannan shimfiɗar a yi ta. To ita waƙa daban, kiɗa kuma daban. A musulunci an san da babin waƙoƙi, akwai na yabo, akwai na wa'azi, akwai na gargaɗi, akwai na irshadi, duka. To amma abin da malamai suka fi magana a kansa wanda yake shi ne ya haɗa kiɗa, ya haɗa waƙa, ya haɗa da rawa. To suka ce wannan akwai shagaltuwa, ko da ko mawaƙin wa'azi yake wa mutane a ciki, akwai shagaltuwar da yake da ita. Domin rawa, in ka ga mutum yana rawa, kuma khususan ma suka ce idan ya haɗa da 'yan mata, to wannan koda ya ce gargaɗi yake ko wa'azi yake, sai suka ce lahau yake, yana la'ib ne. Domin ka ga mutum yana tsalle, yana rawa, yana faɗan wasu maganganu, suka ce wannan lagau ne. Kuma suka sa shi daga cikin wato lahawul hadisi, ya shishin zance. To sai malamai suka ce idan waƙa ta zama ta haɗa akwai 'yan mata, akwai kiɗa, akwai rawa, akwai waƙoƙi da ake, ta wannan shagaltuwa ce. Amma za ka ga misali akwai waɗanda suke waƙoƙin Hausa da na Larabci waɗanda suke isar da saƙonnin wa'azi da sauransu. Ce amma dai ka ga ana rausaya, in dai ta haɗa abu uku, 'yan mata a ciki, akwai kiɗa, akwai rausaya, yace suka ce to wannan shagalta ce, ba saƙo yake isarwa ba, kawai ya shagaltu da yana jin daɗi. Sai suka ce to kuma mai irin wannan da wanda yake sauraron wannan ba zai kasa samun abubuwa kamar 17 ba tattare da shi. Duk wanda ka same shi da irin wannan, wataƙila za ka same shi da abubuwan da ba za su kasa wannan ba. Ya ce daban ko tambutul amradu fil qalbi, za ta fitar da cututtukan munafurci a zuciya, tunda akwai rawa, akwai 'yan mata balagaggu, akwai kiɗa kuma a ciki. Ya ce to zai iya fitar da munafurci a cikin zuciyar mai yi.
Sa'annan sai suka ce abu na biyu, duk inda ka ga irin wannan waƙar ta samu akwai 'yan mata ana rawa, akwai kiɗa ana rausayawa, akwai shagaltuwa a ciki, ya ce to ba za su iya haɗuwa da Alƙur'ani ba. Ma'ana shi ne wannan zuciyar da wuya kuma ka same ta tana bibiyar Alƙur'ani irin yadda take bibiyar waƙa ɗin. Shi yasa suka ce Alƙur'ani wal ghina wal raqas la yajtami'ani fi qalbin wahid. Da Alƙur'ani da kiɗa da waƙa ba sa iya haɗuwa a zuciya ɗaya. Shi Ƙur'ani in ya mamaye ka to ya mamaye ka ne, kuma bai mamaye ka ba to wancan abin zai mamaye ka. Na uku suka ce tu'addil ibadil mala'ika, ya ce kuma duk waƙoƙin da suka haɗa kiɗa da rawa da 'yan mata to yana sa mala'iku su nesa da gurin. Domin su mala'iku fahiya tuhibbul majalisu zikir, mala'iku suna son majalisin da ake ambaton Allah ne, ake zikiri, ba sa iya zama a irin waɗannan guraren. Daga asara ta uku kenan. Asara ta huɗu shine suka ce yana daga cikin lagau. Duk wanda ka same shi yana rawa da 'yan mata ana masa kiɗa, ka tambaye shi ka ce akwai lada, zai ce maka da wuya. Shi da kansa da wuya ya ce kawai akwai lada a ciki. To in ku babu lada ya ce to ya shiga lagau. Abu na huɗu shine ya ce hiya khamrun nufus, wato irin wannan idan 'yan mata suka haɗu da kiɗa da waƙa da rawa sai suka haɗu a guri ɗaya, to za su shayar da ran ɗan adam giyar maye, sai ya kasa bin Allah, kullum yana cikin a buge yake. Ma'ana ba buguwa irin ta ya kasa tafiya ba, a'a ransa ne ta bugu ba ta iya dawowa kan da'ar ma Allah yadda ya kamata. Abu na shida suka ce adahan shi'arul fusaq, ya ce irin wannan kiɗa ɗin da 'yan mata da rawa da waƙoƙi da kiɗan, ya ce shi'ar ne. Idan an ce shi'ar yana nufin kamar baji, baji ne na fasikan mutane, domin da wuya ka samu waliyin Allah mai zikiri a masallaci, liman kullum yana sa irin wannan abun a masallaci. Yace duk inda ka ga masu yin ta to shi'ar ne na fusak, shi'ar ne na fasikan mutane. Suna suke haɗuwa 'yan mata da samari a rinka gwangwajewa ana waƙa, to alama ce ta an fita ma Allah da'a. Don da wuya ka je ka samu limamin fada ko limamin wani masallaci an yi irin wannan taron da rawaninsa yana tsaye ana yi tare da shi. Mafi rinjaye ya ce fasikan mutane suke tattaruwa a guraren. Abu na bakwai ya ce ijtama fiha darbu wa shi'r wa raqas, ya ce idan ta haɗa waɗannan abubuwa guda uku, na farko akwai kiɗa da gula, sannan akwai ita kanta waƙar, sannan akwai arraqas shine rausayawa da yin rawa. Ya ce to in ta haɗa waɗannan abubuwa na takwas shi ne yulhil qalb, za ta shagaltar da zuciya, ta mantar da zuciya tuna wani abu na mutuwa ko biyayya ga Allah. Na tara shi ne ta ce kuma tahajjubul Qur'anu al-istima, wanda duk ya saba da jin waƙar za ta iya tsare shi daga sauraron Alƙur'ani kuma. Domin lokacin da zai ba wa waƙa ba zai iya ba mu Alƙur'ani wannan lokacin ba. Don za ka ga wani har tafiya akan hanya ma yana ji, ya sa a kunne, ya ce to da wuya ta iya ba shi kuma lokacin da zai saurari Alƙur'ani, domin yanzu ita ce kuma kamar yadda wani daga cikin magabata yake cewa ai irin waɗannan wato Ƙur'anu shaiɗan ne, shine Ƙur'ani shaiɗan, abin da shaiɗan yake ta karantawa kenan. Na goma suka ce abin da zai iya faruwa da shi shine ittiba'u khutuwati shaitan, wato akwai bibiya akan matakai irin wanda shaiɗan ke zanawa mutane, kuma Alƙur'ani ya ce la tattabi'u khutuwati shaitan. Na 11 shine suka ce ittiba'u tariqul ghayy, wanda duk ka same shi yana da irin wannan sifar to yana bin hanya ce ta halakakkun mutane. Domin sahabbai dai ba za ka ce irin abin da suka yi kenan ba, tabi'ai ba za ka ce irin abin da suka yi kenan ba, sannan duk waliyan Allah salihai ba irin wannan aikin suka yi ba. Don haka in abin da kake bi dariqul ghayyi ne, hanya ce ta batattun mutane, don bayan Allah nagartattu manya ba su irin wannan ba. Da 13 ya ce yufsidul qalb, yana bata zuci.
Ana ba zai bar zuciyarka ta tuna Allah ba, sai dai kullum wace waƙa ake so a ji. Kuma za ka gama mutane wani lokacin da har rediyo suke bugawa su ce a sa musu waƙar wani, saboda kawai dai bayi da kuɗi ba zai iya siya ba, amma ga Alƙur'ani ba zai ji ba. To irin waɗannan duka suna ɓata wa mutum zuciya ne. Na 13 shine haja fihin nifaq, wato kamar kullum mai jin kiɗa da waƙa da rawa kullum kamar munafurci yana kai masa hari a zuciyarsa, sai ya mayar da shi munafiki, ba zai bar shi mai zama mutumin kirki ba. Annan na 14 suka ce da'iyatu zina, idan waƙa ta zamanto mai yin ta kiɗa yake da rawa kuma da 'yan mata, to kamar yana kira ne da a zo a yi zina, domin jikin mata da suke karkadawa suna motsar da jikinsu ta ko'ina, to kamar sha'awa suke ɗagawa, kamar kira yake da a rinƙa yin zinace-zinace. Na 15 shine ra'idatul fujur, wato yana jawo fajirci, mutum zai zama ba mutumin Allah ba, haka sai zamanto kullum aikin tabewa ne ya fi damunsa, ba aikin shiriya akan hanyar Allah ba. Na 16 shine suka ce yanqusul haya, yana sa kunya ta ragu. Duk matar da za a iya mata kiɗa ta fito ta yi rawa, ta yi waƙa ta yi rawa, ya ce to kunyar ta kullum raguwa yake. Shi ma mai yin kullum kunyarsa tana ƙara raguwa ne, don haka zai iya cin mutuncin kowa a cikin waƙoƙinsa. So saboda rashin kunyarsa tana, a wato kunyarsa tana raguwa, rashin kunyarsa kuma tana ƙaruwa. Sannan sai na 17 shine abin da suka ce annaha nashrul fasad, kuma duk mai yaɗa ta to kamar yana yaɗa fasadi ne, domin bai yaɗa zikirullahi ba, bai yaɗa alƙur'ani ba, bai yaɗa kuma abi Allah ba, ya yaɗa abubuwa ne na sabo. Waɗannan maganganu suna nan a cikin irin littafin Majmu'ul Fatawa, su irin Ighasatul Lahfan, irin su Al-Silsilatu Sahiha, irin su Tafsirut Tabari, irin su Fathul Bari, irin su Kitabul Mughni. Kamar ma silsila ya ce duk waƙar da ta haɗa kiɗa da 'yan mata da rawa, ya ce to ittifaƙan duk masabobin nan guda huɗu sun yi ittifaki akan haramun ne sauraron ta. Allah ya sauke. Wannan shine ina ga kamar yadda masu turo saƙonnin suke ta dawo mu da sai an faɗi illolin irin waɗannan, wato waɗannan kaɗan ne daga ciki, mun ambaci guda 17, kuma ya isa ma duk wanda yake da tunani ya sake tunani a kai, ya kuma koma ya rinka sauraron Alƙur'ani mai girma, don shi ne ya fi alheri. Na'am.
Allah saka da alkhairi a karmakallahu da wani tambayi, da fatan mun ji kuma za mu gyara da mai zama mutanen kirki a koda yaushe a kowane lokaci. 07036953846 lambar da za a kira domin yin tambaya a cikin wannan shiri, wadda kafin shigowan masu sauraron za mu buɗe a karmakallahu da buƙatar a yi magana har yanzu kamar yadda ka yi magana akan wannan matsala na yawan sauraron kiɗe-kiɗe. Wannan kuma waɗansu mutane ne musamman masu kiwo na kaji da kuma kifaye, kamar dai kenan su gona ɗin nan da ake gudanarwa, yadda wato ake gudanar da su ko yadda ya kamata a gudanar da su a tsarin shari'ar musulunci, kasancewar akwai wasu abubuwa da suke wato da ake aiwatarwa a ciki wadda akwai shakku, a waɗansu hankulansu bai kwanta dangane da yadda ake gudanar da harkar ba. A misali akwai tunanin cewa kamar su kifaye ɗin da su sauran kajin ana ba su jini, a ɗebo jini a kwata a ba su, sannan akwai musharaka da mushe da kuma mai rai da dai abubuwa da ake gudanarwa a ciki wanda akwai shakku daga cikin yadda harkar take gudana a yanzu. Buƙatar su shine ko za ka ɗan yi bayani shi ma dangane da yadda ya kamata abin ya kasance da kuma matsaloli da illoli da sako irin wannan abubuwan suke jawo.
To wannan tambaya ɗin za ta ci mana lokaci mai yawan gaske. A kuma ina fata masu saurare na za su yi kyakkyawan saurare da kuma fahimta. Domin idan ba a samu kyakkyawar fahimta ba to matsala za ta iya faruwa.
Na farko dai su masu usuli suna cewa al-aslul ashiya'i al-ibaha, wato asalin komai halal ne, asalin komai da ka sani halal ne, sai in wasu abubuwa sun shigo a cikinsa. Misali, nassin Qur'ani ya ambata cikin suratul Nahl cewa Ubangiji ya ce daga inabi da dibinai wanda yake tattakhizunaha sakaran, daga nan kuke ɗaukan abubuwan maye, amma rizqan hasanan, kuma arziki ne mai kyau. To nan asali yake magana cewa dibino asalinsa halal ne, haka inabi asalinsa halal ne. Yanzu idan ka zo da giya burkutu sai a ce haramun ne, amma asali dawa halal ne, asali kuma ruwan shi ma halal ne. To amma aikin da ɗan adam ya yi ya canza shi daga yadda Ubangiji ya yi, wannan ya sa ya mayar da shi haram. Ina son mutane su yi mun kyakkyawan fahimta domin sha'ani ne wanda ya shafi usul.
Wato gudanarwar dai.
Yawwa, kuma wanda bai san wannan babin ba, to in kai magana ba zai iya fahimtar ka ba yadda ya kamata. Sai mu dawo asalin dai kiwo halal, ka kiwata kifi, ko ka kiwata kaji, ko ka kiwata raƙuma, ko ka kiwata shanu, ko awaki, ko tumaki, halal ne kai kiwon su. Babu wani ishkali a ciki cewa halal ne. To amma shi wannan zamani da muke ciki zamani ne wanda yake ɗebowa tarkace abubuwa da yawa, kuma ba kowane mai kiwo ne yake damuwa da sai ya bi ka'idar ba, kuma ba kowane mai sana'a ce yanzu yake cewa sai ya tsaya ya bi ka'idojin sana'ar nan ya halatta a yi ko bai halatta a yi ba. Yanzu misali kaga kiwon dabbobi da ake yanzu ya sha bamban da yadda ake na da, saboda akwai harkar zamaniya a cikinta. Misali, wani ya taɓa tambaya kamar yadda kai tambaya ɗin nan cewa hatta kaji da ake zamantowa kamar mushe sun mutu, so ana sarrafa su a mayar da su wani abu sai a ciyar da kifi waɗannan kajin da suka mutu ɗin. To su masu gonakan kuma za ka samu wani saya ma zai yi mushen. To kai kuma a matsayinka na musulmi, in kazarka ta mutu haramun ne ka sai da ita, saboda mushe ka sayar. Sannan haramun ne ka ci, sannan kuma haramun ne ka yi kyauta. Duk abin da Allah ya haramta to ba a cinsa, ba a sayar da shi, ba a kyauta da shi.
Sai dai a jefar kawai.
Yawwa, to kaga min babu aula bai kamata kuma ka tara mushen kaji misali, saboda wani yana amfani da su ka sayar masa ba, don in kai wannan kayi haram. Sannan ko baya halatta shi ya zo ya ce ka bani su kyauta, don an haramta kyauta kuma da shi. Sannan balle kuma ka yi maganar ya sayar. To yanzu ya za ka yi da su? Dama mushe in ya mutu sai ka je ka jefar, wanda ya je biya ɗauka nasa ne, shi ya sani da wannan. Amma kai dai baka yi kyauta da shi ba, kuma kai baka sayar ba, kuma kai wato baka ba da kyautarsa ba, kuma baka ci ba, saboda haka ka zubar, kai ka fita a wurin Ubangiji. To sannan wasu kifayen, kamar yadda nake ji wani lokaci ana magana a rediyo haka, in kamar kana da ɗan lokaci ana hira da manoma za ka ji suna magana. Kamar na taɓa jin wani yana maganar cewa ana ɗiban jini daga kwata, kila ma a ɗaure shi, jinin yakan ruɓe har ma ya fitar da tsutsotsi, sannan kifaye suna cin wannan abun kuma suna kiwatuwa da shi. Sannan su karan kansu kajin watakila akwai abin da ake zuba musu mai yiwa na wannan jini ɗin, ko su ci ko kuma su abin. To kaga dai na farko idan an yanka dabba, jininta da ya fita musulunci ya haramta a ci wannan jinin. Sannan tun da ya haramta kuma to ya haramta a sayar da shi, sannan kuma ya haramta a yi kyauta da shi. Idan jini ya fito a jikinka kai ɗan adam, In dai ya riga ya fita daga cikin jikinka yakan zama najasa. Sai dai larurar ceton rai, wataƙila in jininka ya fito an tatse shi ta wata hanya an adana shi, za a iya ba mu wani. Wannan malamai sun yi istilahi saboda ceton rai sun ce a halatta. Amma ko kai ɗin bai halatta ka sayar ma wani ba, saboda don jininka ya riga ya fita to ya zamanto najasa a wajenka. Kai ma bai kamata ka sayar da jininka ba, amma za ka iya ba da shi gudumawa. To idan aka ɗauko jini aka ciyar da kifi, na farko dai jinin da aka yanka dabba ɗin wannan bai halatta a ce an sayar ba, amma idan wani ya zo ya ɗiba don buƙatarsa wata matsala ce ta daban. Kamar yadda muka ce baya halatta a sayar, baya halatta a yi kyauta, baya halatta kuma a ci jinin da aka yanka dabba. Yawwa. To amma malamai suna da wata magana. Yanzu misali ba hayan ɗan adam baya halatta ka sayar da shi, saboda ka ji ana amfanin taki da shi, ka ce to yanzu shaddarka ta cika amma masu aiki da wannan kashin su zo su saya, baya halatta ka sayar da shi. To amma su idan suka ɗiba fa ba tare da kai ka ba su ba, baka sayar musu ba, kaga ai ka fita daga ciki. Idan suka je suka sana'anta shi ta wata sana'ar daban da wani na'ura suka sarrafa shi, ya fita daga layin ma najasar, ba ka iya cewa bayan gidan ɗan adam. To anan wasu malamai sun ce ya halatta su yi haka. To yanzu idan ka ɗauki kuma jinin da za a kwaso daga kwata a zo a ɗaure shi ya daɗe ko ya wari ya ruɓe har ya fitar da tsutsotsi, sannan kifaye su ci. To wannan kifayen su ne musulunci yake kiransu da wannan kajin, wato su ake kira da jalala. Fuqaha malikiya sun yi magana akan labanul jalala a lokacin in ka je karatun zauruka da sauransu, yawancin malamai suna fassara jalala da ungulu, amma ungulu ba ta da nono ai, ka gane? To amma sai aka ce nonon jalala din kuma makruhi ne ai amfani da shi. To amma a hadisi da ya zo da Umar ya magana, dukkan dabbar da alaf nata, alaf ina son amun kyakkyawar fahimta, don in baka fahimce ni ba kar ka ɗora magana ta a wani gu kuma ka ce ni na faɗa. So alaf shine za a iya cewa tattakar abinci da dabbobi suke ci, sai ya zamana abin da ake ciyar da wannan dabbar na alaf din sai ya zamanto najasa ne. Misali jini najasa ne, to da shi aka ciyar da wannan kifin ko da shi aka ciyar da wannan kajin, shin ya halatta ka ciyar da ita, ka ciyar da kaza najasa? Ya halatta kuma ka ciyar da kifi najasa? Matsala ce wanda malamai suke ta gwagwarmaya a kanta da maganganu iri daban-daban. To wasu malamai suna ganin ya halatta, su dalilinsu shine saboda kaza da kifi ba su da haram a takalifi na shari'ar Allah. Ba za ka samu kaza ka ce mata yanzu an kira sallah ko liman yana huɗu ba, ka ce mata ta daina kuka saboda an kallafa mata haram ko halal. Ya ce to ba ruwanta da wannan. To su kuma ɗaya ɓangaren malaman suka ce a'a, ai ba a kallafa mata shari'a ba, amma wadda aka kallafa ma shari'a shi ya ɗebo ya ciyar da ita. Ko ka fahimci maganar? Don haka shi mutumin da ya ɗebo shi aka haramta mata ta'ammuli da najasa. To me yasa ya ɗebo ya ciyar da abin da bai da takallufi da shari'a? Idan ka ɗauki nassin kifin ko kazar, ita ba ta da laifi don ba ta da takallufin shari'a. To amma kuma daidai ne ka ciyar da ita da abin da Allah ya haramta maka? To a nan ne rigimar take. Wasu malamai suka ce idan mutum ya yi wannan aikin, ya ɗebo jini ya ruɓe ya ciyar da kifayensa, to in har yana son ya sayar kuma naman ya zama ya halatta, saboda manzon Allah ya yi hani akan cin jalala. Ita jalalar ita ce na gaya maka wacce aka ciyar da ita da najasa, sawa'un kaza ne ko kifi ne. Wannan maganar tana da girma sosai, ka gane? To sai malamai suka ci abin da zai yiwu mai kifin nan kifayen su halatta a ci su, kajin kuma su halatta a ci su, shi ne ya zamanto kafin a yanka su a je a ci kajin, a yanke ba su wannan abincin da tsawon kwana 3.
Shine za su halatta. Ma'ana idan zai sayar da su tun daga najasa yake ciyar da su, to kafin ya iso da su kasuwa ya sayar wa mutane su ci, to ya hana su cin wannan abun najasar har tsawon kwana 3, ya ciyar da su tsarkakakku, saboda yanzu jininsu ya canzu daga cin najasa ya dawo cin tsahiri. Wannan shine ƙarar hadisi ya hana cin abin da ya shafi jalala, shine wanda aka yi kiwonsa da najasa, amma asalin shi halal ne. In ana son a bashi ya abin nan a ci, to sai a tsare shi daga cin wannan abin tsawon kwana 3. To kaga ko da masu kifayen in sun ciyar da su da jini, ko in sun ciyar da su da ko kajin aka ciyar da su da najasa, to in za a kai su kasuwa ya kamata a canza musu abinci tsawon kwana 3. Wannan shine abin da malamai suka ɗauka. Akwai littafin nan da ake kira wai shi Kashaful Ainaq, wanda shi ne ya tattaro irin waɗannan maganganu. Ya yi maganganu da yawa a ciki. Kuma ra'ayin malamai shi ne ba a haramta musu su kiwata dabbobinsu da waɗannan ba, da jinin ko kuma da abin da yake najasa, amma in za a ci namansu to a raba su da cin najasa tsawon kwana 3. Wannan shine zai najasar kamar za ta fice daga cikin jikinsu, namansu zai dawo ɗahiri. An gane, ba mubasharatan yanzu ka bashi najasa ya ci kuma ka yanka shi yanzu ba. Wannan shine abin da aka fi son ya zamanto ya tafi a haka. So saboda haka na farko dai manoma ɗin su sani cewa idan kazarka ta mutu mushe, to baya halatta kai ka sayar da ita, don musulunci ne haramta maka mushe. Sannan baya halatta kuma kai kyauta da ita, sannan baya halatta ka ci, sai ka jefar. Yawa idan masu cin mushe sun ɗauka shikenan.
Ruwan.
Yawa haka kuma jinin da aka yanka dabba shi ma haramun ne a ci, kuma haramun ne a sayar, kuma haramun ne a yi kyauta da shi. Yawa idan kuma kai ka kwasa ka ciyar da kifayenka ko ka ciyar da kajinka, to in za ka sayar da su ka dakatar da ba su tsawon kwana 3. Wannan shine zai sa su zamanto tsarkakakku. Matsala ce mai rikici da wanda na fata dai za a mun kyakkyawar fahimta, kuma kada a je a yi ta yara ni da wasu maganganun da ba su ne na faɗa ba.
Ba na tsammanin akwai wanda bai fahimta ba yadda kai bayani filla filla da kai ba.
Eh to ka san wani ko yana ko ya fahimta, akwai masu marat ciwon munafurci a zuciya, su ba abin da ka faɗa ne za su isar ba. To amma dai Allah ya shaida.
Gaskiya ne.
Yawa.
To Allah saka da alkhairi ya karmakallahu, da fatar masu wannan matsala da ma sauran al'umma sun ji bayani da malamai dangane da yadda ma gudanar da harkar take da kuma yadda ya kamata a ci waɗannan nau'uka na nama. 07036953826 kamar yadda na faɗa farko, lambar kenan da za a kira. Assalamu alaikum. Hello.
Kuma a ɓangaren kiwon lafiya har yanzu musulunci yana da wannan ƙa'idar ta cewa a hana su cin wannan abun da ya ruɓe ɗin ko na najasar a ɓangaren kiwon lafiya. To likitoci ma suna mara bayan cewa katsewa da musulunci ya ce a katse kwana 3.
Musulunci, ɓangaren likitoci ma ya ƙarfafa shi.
Yawwa, ɓangaren likitanci ma ya ƙarfafa wannan, saboda wannan abun da suka ci yana cikin jininsu ya sauka tsawon kwana 3 zai zama ba zai zama da illa ba insha Allah.
Na'am, insha Allah. Sa mun ji kuma za mu gyara.
Na'am.
Assalamu alaikum. Hello.
Hello, wa alaikum salam. Ina masa ya kai da malami da
To barka da shigowa, mun gode.
magana ta da wannan ruwan.
To ina tambayar ka.
To alhamdulillah, kuma wata baiwar Allah ne sati ta kawo tambaya a kai.
Kitso.
Kitso. Na'am.
Eh, zuwa ga malam. Ta ce to lalle tana da macijiya, mace ne ƙwaya ɗaya take mata kitso sama da shekara 3. To kullum dai in ta yi ba za ta je gun wannan macijiyar ta ta mata kitso. Sai kwanan nan a sati nan sai ta tsaye da kanta, sai ta kira macijiyar ta ce tana zuwa za a mata kitso. To sai ta tashi sai ta zo. Da ta samu lokaci sai ta tafi gidan, sai Ta sallama ya ta samu kawar mutum ɗayan tata tana zaune, ta ce to ina ga musu kitso, ita ce ta je anguwa. Ita kuma yarinyar ta ce mata kitso, ita kuma yarinyar da ta ga ta tsaye ta yi komai maki biyar ba ta nan ta je anguwa, sai ta zauna ya ta kama yin kitson da kanta tana kallon mudubi. Da shi ta ce to Allah ya tambaya ga malam, wannan a musulunce kuskure ta yi ne kitso, wannan ma da ta zo ta tarar da ita tana yi ta ce mata babu kyau, tana yi da kanta. To Allah shi ta ce a tambaya mata malam, don ta kai zata kuma da kawo wannan tambaya.
Taƙaice dai mutum ya yi wa kansa kitso shi ne tambayar.
Yau shi ne kawai tambaya.
Na ma ba matsala ba ce, kai dai kawai mutane ne suke mai da matsala ta dawo matsala.
Na'am.
A yanzu misali idan ka yi ma kanka aski mai laifi?
Na'am.
Ba laifi.
Layi abin ɗaya ne.
Yawa, duk layin ɗaya ne. Don haka idan mace ta yi ma kanta kitso ba ta da wani matsala.
Na'am.
Ba wanda ya ce sai wata ta zo ta mata kitso. Sauƙi ne kawai ya sa. Wato in ka samu wani ya maka, shi kenan ya maka.
Na'am.
Amma babu wani sharaɗi wai
Cewa dole sai
cewa yanzu dole sai wani ne zai ma aski. Ai mutane da yawa suna yi ma kansu aski. Yawa. Sannan mata da yawa in sun ga za su iya yi ma kansu kitso, ba matsala ba ce. Wannan ya danganta.
Na'am.
Yawa. Sannan shi karan kansa kitson fa ba wani abu ne wanda ya zama dole kawai sai mace ta yi shi dole ba. A'a, abinda ma musulunci kawai ce man kana lahu sha'run falyukrim. Ka gane, wanda yake da gashi ya girmama gashin. Abinda kawai musulunci yake nema shine a tsaftace gashin, karin kayin kada ya tsami. Ba wanda ya tilasta sai ta yi kitso. Idan ta yi kitson kawai saboda yakan zama musu kamar ado, amma ba wani abu ne wanda wai don wani ya maka ko ka yi ma kanka shikenan sai ya zama aibi ba. Wannan ba matsala ba ce.
Na'am.
Da haka za ta iya ma kanta kitso, za ta iya sa wata ta mata kitso. Almuhimmu shine ma a inda ake maganar cewa musulma ta ba da kanta ga wacce ba musulma ba ta mata kitso, wannan shine aibi,
Na'am.
wanda kuma sirrin musulma ya fi ƙarfin wai wata wanda ba musulma ba ta rinƙa riƙe mata gashi tana wasa da kanta tana da wasu abubuwa. A'a, abin da ake so shine musulma ta yi mata.
Na'am.
Wannan shine abin da ake so. Kamar yadda muna university, wani gurin da muke aski ba musulmi ba ne yake aski. To muka zo irin da ka san burin ɗan makaranta da san arha a cikin jami'a ne ka ake zuwa ana aski. To sai aka iso kaina za a mun aski, kuma wanda zai askin nan ba musulmi ba ne. Sai na ce masa to ka ce bismillah kafin ka taɓa kaina.
To.
Sai tsaya ya shiru ya ce shi ne bismillah? Na ce a kai dai ka faɗa. Yauwa, ni na ce bismillah, amma tun da ba ni zan yi aikin ba a kaina za a yi, ka ce bismillah. To shi ne ce a shi ba zai faɗa ba. Na ce to tunda ba za ka faɗa ba, ni ko ba za ka mun askin ba. Shi kenan. Amma dai ba wai wata matsala ba ce, kawai dai harka ce ta abin nan. Saboda haka ita mace musulma tana da tsaro da yawa, tana da sirri da yawa, tana da kariya wanda Allah ya mata da yawa. Yawwa, don haka mace ‘yar uwarta za ta mata kitso, in ba musulma ba ce tare da karhanci ne kawai. Amma dan wai ta yi makanta kitso ba laifi ba ne, ba laifin komai.
To Allah sa mai tambayar ta ji da sauran mutane kan wannan. Assalamu alaikum.
Abubakar yaya,
Na'am.
barkan ku da warhaka.
Barka da shigowa.
Yanzu kai ne kuna tare da Manu Gwamnati ne.
Na'am, ina tambayar ka?
Ga tambaya na zuwa ga Sheikh. Dillalanci kan mene matsayinsa a addinin musulunci, yana da kyau ne?
To, wani iri?
Mene? Dillanci?
Kuma a dillalanci dabbobi.
Dillancin dabbobi.
Eh, ga tambaya na na biyu kuma.
To.
Akwai girman kai wanda yake da kyau ne?
To.
Eh, don Allah kuma malam.
Eh.
Don Allah ga roƙo na, don Allah in za a yi jawabi a dinga ɗan taƙaita mu samu mutane da yawa mu shiga a tun da awa ɗaya ne.
Na'am.
To ai wata tambayar ce ba ta buƙatar wato a taƙaita ta, saboda in an taƙaita ta mutane ba za su fahimci matsalar ba. Kamar yadda ya ce dillanci akwai shi a addini. To amma yadda ake gudanar da shi a yanzu yana da gyare-gyare da ya kamata a yi masa. Na farko dai Wanda ake kira dillali shine wanda ake bashi kaya ya sayar. Ni abin da na sani dillanci kenan.
Mm.
To yana da matakai kamar haka. Abu na farko, yanzu wannan wayar za ka iya cewa to dillali, na baka wannan wayar, idan ka sayar kana da 1/10 na yawan kuɗi. To kaga duk yawon da yayi in ya sayar ne yake da wannan.
Mm.
Idan bai sayar ba, bai da kokobo, ba zan biya shi ba.
Mm.
Ɗaya kenan, hanya ta ɗaya. Hanya ta biyu shine cewa wannan wayar na baka ita akan 10,000, ka je ka sayar, duk abin da ya ƙaru a kai naka ne. Hanya ta biyu kenan, wannan ita ma ta halatta. Idan ya samu an ƙara to shikenan, wannan abin da ya ƙaru shine nasa. Hanya ta uku shine ga wannan kayan ka je ka sayar, idan ka sayar zan duba abin da zan baka ko za a baka kaza a ciki.
Mm.
Ita ma wannan hanyar ta halatta. An gane?
Mm.
To amma yadda ake yanzu misali haka kawai ka zo sayan dabba a kasuwa, idan ka saya 40,000 misali, sai dillali ya ce ka bashi la'ada, ba maganar wannan.
La'ada.
Wanda ya kawo maka akuya ko saniya ka sayar shi zai biya ka, ni ba da ni ne da na zo saya zan biya ka ba, saboda ni ban saka aiki ba, saya na zo yi kawai.
Mm. Mm.
Don haka me yarjejeniyar da kuka yi da mai saniya ko mai akuya ko mai rago ko mai tinkiya shi ne zai biya ka. Ɗayan ukun can kuma ya halatta ya bi shi wanda ya kawo kaya. Wannan shi ne abin da ya kamata.
Na'am.
Sannan sai tambayarsa ta biyu akan menene wai cewa to girman kai dai wani abu ne wanda Allah baya son sa, amma ya ce wai akwai inda girman kai ya halatta ne.
Biyu. Girman kai. Mm.
A'a, girman kai babu inda za a iya ce masa inda sunansa girman kai a ce ya halatta.
Mm.
Amma akwai inda aka ce za ka iya alfahari, za ka yi alfahari da musulmi ne kai, za ka yi alfahari da kana riƙe da Alƙur'ani, za ka yi alfahari da manzon Allah. Duk waɗannan an yarda.
Mm.
Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bizalika falyafrahu.
Na'am.
Anan ne kaɗai Allah ya ce za a yi alfahari. Amma shi girman kai la yuhibbul mustakbirin, Allah baya son masu girman kai ta kowane irin nau'i. Girman kai aibi ne, ba a buƙatarsa. Sai dai akwai karin magana da ake tayawa da shi cewa girman kai ga mai girman kai ibada. A'a, to idan girman kai ga mai girman kai zai zama ibada, to don me shi nasa girman kan wancan bai zama ibada ba?
Mm.
Ya kamata na farkon ya zama ibada, sannan na biyun sai ya zama ibada.
Mm. Shi ma ya bi shi.
Don haka dukkan su ba a so. La yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Allah ba ya son duk wani mai alfahari mai girman kai, ba a so. Daga cikin ɗabi'u na annabi shine mai tawadu'i ne, yana da tawadu'i, yana da kaskantar da kai. Don haka girman kai abun zargi ne, ba a son sa.
Na'am. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mala Abubakar Yakuya da kai da Sheikh na muku fatan alkhairi.
Ba godiya.
Muna godiya.
To, sunana dai injiniya.
Na'am.
Ana injiniya gida da electrician kuma.
Na'am.
Na'am, ina kiran ku daga nan cikin garin Kuma.
Ina tambayar ka.
Na'am.
To, tambaya na da malam shine tambayoyi ne guda biyu.
Mhm.
Na farko tambaya na da shi malam, kamar misali ina tafiya da mahaifina, to duk lokacin da muka haɗu da abokanayensa ko wani abu, za mu yi musabaha da su, to wajen sai ka ga kamar yana ɓaci haka. To shawara ga malam, shin zan iya daina ba su hannu ɗin ko muna gaisawa haka haka ne ko kuma yaya? Sai tambaya na biyu.
Kaman mm.
Malam, ni nake da aboki, abokin a irin kamar yana da ɗan irin aure ta cikin ya ɗan aure wannan ya saka. Wani lokacin har in wani yarinya za ta je ta gaya ma iyayenta cewa shi fa wannan ga halin sa yake, sai dai daga bayan an sake su gaskata haka.
Mm.
To daga ƙarshe dai.
Ayya.
Gida ya katse.
Ya tsinke. Na farko kamar yadda ya tambaya cewa yana tafiya da mahaifinsa, kuma in an gamu da abokan mahaifan suna yin musafaha.
Mm.
Amma sai kamar ransu ne yake ɓaci.
Zuciya na sosai.
To abu na farko dai, shi addini in ya shar'anta abu bin sa ake. Sannan kuma a mafi rinjayen lokaci ana yin abu ba tare da an yi bayaninsa ba. Misali yanzu idan matsala ta taso, kafin ka zo ka aiwatar da ita cikin mutane, musamman in baƙuwa ce, ya kamata ya zamanto an karantar da mutane, an kuma gaya musu yadda abun yake, sannan sun ilmantu da abun.
Mm.
To wannan shi ya fi haɗa zukata. Al'asulu shi ne kamar yadda annabi ya ce, mutum ya gamu da mutum, wato zai rungume shi ya masa kiss, sai annabi ya ce a'a. Zai masa sallama ya yi musafaha da shi, annabi ya ce na'am. To kaga kenan a shari'a, sannan akwai hadisin da yake nuna in kai wa mutum sallama ya miƙa hannu kuka yi musafaha, ba za ku raba hannayenku ba sai Allah ya muku gafara a wurin. To wannan falalar ya kamata a ce abokan mahaifi su same ta. Ko?
Kada ransu ya ɓaci don an ba su hannu.
Dan bai kamata a hana su wannan gafarar ba.
Mm.
To amma matsalar shine muna da al'adar cewa ba mu saba yin musafaha da iyayenmu ba. Wannan a al'adance haka ake. Kuma ka duba za ka ga yanzu misali akwai abubuwa da yake musulunci a zo da su. Yanzu misali ɗa ya kama hannun babansa sai ya tsotsa, ya kama hannun mahaifiyarsa sai ya tsotsa, shine at-takbir. Kaga har ma ranar mutuwa an yadda bayan an yi magawa wanka ka zo ka mata irin wannan tsotsar, amma ba mu saba da yin su ba.
Mm.
Saboda haka mu a al'adar mu a nan kawai kamar rasar kunya ne ka ba wa mahaifinka hannu, kuma kamar rasar kunya ne ka ba abokin mahaifinka hannu. Amma a yadda musulunci yake, ba ma wai hannun ba tukunna, ka riƙe hannun mahaifinka ka tsotsi hannun, ka riƙe hannun gyatumarka ka tsotsi hannun, daraja ce mai girma kuma abu ne wanda addini ya yarda da shi.
Mm. Mm.
To amma kaga mun rasa wannan. Akwai abubuwan da har yanzu a karance-karance ba a isowa gurinsu, har yanzu wasu karance-karancen ba su iso ba.
Mm.
Amma dai yin haka halal ne, yin haka ja'iz ne. Amma idan zai tada fitina ya haddasa wata gaba,
Kuma.
to shikenan haƙuri da shi zai fi sauƙi da cewar sai an yi shi, saboda zai haddasar da gaba. Musulunci kuma baya buƙatar gaba da jin haushi da ƙiyayya da mugunta da ƙyashi, duk baya so su. Saboda haka sai ya kalli yadda ya kamata ya yi bayani. Idan bayaninsa ya karɓu a ci gaba, idan bai karɓu ba zai haddasa gaba, to a dakata. Akwai lokaci da ilimi zai zau kuma za a iya samun haka. Domin yanzu haka wannan bayanin ma zai iya sa wasu su gane cewa eh, ashe musafaha da 'ya'yansu ba aibi ba ne, kuma ɗa ya riƙe hannun babansa ya tsotsa ba aibi ba ne, girmamawa ne.
Mm. Mm.
Ko da karance-karance idan kana ganin ana cewa birrul walidaini, biyayya ga iyaye, yana daga cikin kyautata musu yin irin wannan abun ɗin. Za ka ga ko da ma a wasu abin nan ɗin TV irin na ƙasashe da suke da harka da addini a tashoshinsu, idan sun zo maganar birrul walidaini za ka ga cewa ɗa ya zo ya kama hannun babansa ya tsotsa. Abin mamaki ma da zai baka shine za ka ga wani ɗan in ya zo sai ya riƙe kan babansa sai ya tsotsi kan.
Mm.
To yanzu kai kuma kana ganin ɗanka ya zo ya riƙe ma kai, to ai wannan za a ce wannan ɗan bai da kunya. To akwai ire-iren waɗannan abubuwa, amma dai musafaha hasana ce, al-musafaha hasana, ta musafahar ɗin kyakkyawa, wannan abu ne mai kyau wanda ake son sa. Saboda haka sai a kalli yadda al'amura ɗin suke, amma dai ba laifi ba ne.
Na'am.
Tambayarsa kuma ta biyu gaskiya ba mu ji ƙarshen ta ba, don ban san me yake son isa ba, ban wannan ba.
Wannan kan ba ba mu san me yake buƙatan kawo. Eh, bari mu je ga kira na gaba. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malam Bakar ya kai da Malam Shek Kwaro, kai tsaye kuna magana da Murtaza daga nan babbar kasuwa.
To kai tsaye mu je ga kan tambayar ba lokaci.
Allah kara rayuwa albarka ma.
Amin.
Amin.
A tambaya na ta farko, wanda idan lokaci ya kure kawai bari ya yi guda ɗaya saboda biyu ba zai yi a samu wannan.
Na'am.
Akwai wata baiwar Allah da wanda a tambayar Guda biyu ne, amma bari in fara ɗaya.
Mm.
Ita dai ta suna tare da mijinta wanda sai ya zama kasancewa ya mata saki biyu daban, kashi biyu daban-daban. To sai ya zama bayan saki biyu sai ta yi aure wani waje daban, kuma auren ya sake mutuwa, sai ta dawo ta sake auren wannan bawan Allah.
Ya tai me? Okay, na'am.
To sai kuma matsala ta sake faruwa, shi da sai sake saki.
Ma.
To shi ne wancan saki a wancan saki guda biyu da wannan guda ɗaya wanda ta je ta yi aure, wancan guda biyu suna nan a haɗe ko kuma dai wannan ɗayan yana nan a zaman abin nan, saboda suna ta ƙoƙarin yadda za a yi a mai da auren kuma an mai da auren ne a yanayin tambayar gaskiya ba fahimta ba, amma suna nan suna ta ƙoƙarin ne.
Koma ba yau, na sani ya.
To abin ya kusa masa Allah ya ƙara da nan shago ɗaukaka.
Yadda za a yi. Amin, amin.
To babu laifi. Wannan matsalar matsala ce khilafiya da malamai suka yi saɓani a kanta. Amma akwai ƙaulin da ya fi kowanne zama raji, wanda ake cewa shi ne ƙaulin da ya fi rinjaye da ƙarfafan dalilai. Idan ka bi sahabbai ɗin sun saba, haka tabi'ai ma da suka biyo bayan su an samu wannan saɓani. Amma ƙaulin da ya fi tabbatarwa shi ne ana kiran irin wannan matar da haddama, sunanta haddama. Malamai sun bata wannan suna da cewa haddama saboda da an mata saki ɗaya, aka yi mata saki na biyu, ko kuma ta yi saki ɗaya ta tafi ta wani aure, ko aka yi mata saki biyu ta tafi ta wani aure. In dai babu wata yarjejeniya a tsakani, auren Allah da annabi ne kawai ya mutu, to sai suka ce ta zama haddama. Ma'anar haddama shine wanda ta rusa sakinta na biyu gaba ɗaya, duk ta rusar da su. Don haka yanzu tun da ta yi wani aure, shi wannan mijin na da da ya zo ya aura, sabuwar mata ce, sabuwar mata, ina jin da an fahimta. Ma'ana haddama kamar wacce ba a taɓa aurenta ba da yanzu aka aure ta. Wancan auren da ta yi da wani shi ya rusa duk wani saki da wancan mutumin ya mata.
Ya kuma
Wannan shine ƙaulin raji. Amma akwai ƙaulin da wasu malamai suke cewa yanzu ta iso na uku, amma gaskiya ƙarfin dalilinsu ba shi da ƙarfi. Waɗancan su ne suka fi ƙarfin dalili. Na haka yanzu sabuwar mata ne, kuma sabon aure aka yi, kuma sabon zubi za a yi. In ya sake ta to ya fara saki da ɗaya ne.
zai wahala ya yi escape yanzu ma. Ina ganin ko da ba shi ne ƙabiraji ba ma, yanda Uncle zan yi bayanin suna ta tunanin yadda za su yi abu da jingina.
To mu dai mu ka san koma dai menene, wani lokaci ai ɗan adam yakan tsaya kuma sai ya sa'a, sai shari'a ta goyi bayansa.
Amma dai ƙwarai gaskiya ne.
Wani lokaci kuma yakan tsaya amma sai shari'ar ta ki goyon bayansa.
To Allah ya sa mu cika da imani. Zan je ga mai tambaya na kusan ƙarshe. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Malam Abubakar Yahaya da kai da akar makalla ina muku fatan alheri.
Muna godiya.
Na godiya.
Sunana Yakubu Ibrahim Magatakarda, ina kiran ku daga Fantami.
Na'am.
To Malam Ibrahim.
To alhamdulillah, da farko ina yi wa malam godiya bisa ga yadda yake jajircewa da ƙoƙari duk dai domin ganin an samu tsira duniya da lahira. Malam, da fatan Allah Ubangiji ya saka da alheri, Allah ya ji kan iyaye.
Amin amin, muna maka fatan alheri.
A tambaya na nan guri shine kusan malam a mafi yawan lokaci musamman mu matasa za lokaci sai ka hawo irin Facebook haka, WhatsApp da sauransu. Sai kaga mutane an sanar maka da cewa wane ya rasu.
Na'am.
Sai daga baya kuma sai kaga ana musantawa cewa ko wannan da aka ce ya rasu ɗin nan ƙarya ne, yana raye. To malam, tambayan a nan gurin shine domin wannan abun ya zama kamar ya zama ruwan dare a cikin matasa. Ya zama kamar a wani abun gwanin ma wani kawai sai ya ƙarya da cewa wane ya rasu. Daga baya iyalansu sai ta ƙaryatawa. Malam, tambayan a nan gurin shine wane ne ainihin haƙƙin sanar da mutuwa ya wajaba a kansa? Wannan shine tambaya na, da fatan Allah ya da malam gida lafiya, na gode.
Amin. Amin.
Wannan tambaya tana da kyau sosai.
Na'am.
Wallahi tambaya ce mai amfani sosai.
Amfani. Na'am.
Abu na farko, kamar yadda ya ambata, duk labarin da zai fito a Facebook, kafin ka yi comment a kansa ko kafin ka ɗora, Allah ya wajabta maka cewa ka yi bincike ka tabbatar da labarin. Shi ne ma'anar in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Idan wani ya zo an ambace shi da fasiki, ba dole ne sai ya zama mai fasikancin ba, saboda labarin zai iya zamantowa ya zamanto baya kan gaskiya. Saboda haka akwai buƙatar ya tabbatar. Amma waɗanda suke da haƙƙin ba da sanarwar mutuwa ta wani mutum su ne ahalin wannan mutum.
Shi ko an mutu dangantaka Allah bai karar da ita ba. Yanzu misali mutum ya mutu, to babansa ne yake da haƙƙin ba da sanarwa. Idan uba babu, to babbansu shi yake da haƙƙin ya ba da sanarwa. Idan babu wannan, yayunsa su suke da haƙƙin ba da sanarwar mutuwa. Idan babu waɗannan ƙanne, idan babu waɗannan, to kuma sai ‘ya'ya da sauran family su suke da haƙƙin su ba da sanarwar mutuwar mutum. Amma gaskiyar magana, abin da matasa suke yi a yanzu, haka kawai sai a accident sai mutum ya zo ya ɗauka a wayarsa sai ya tura. Shi ma wannan ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Ba ka da ikon, saboda haramun ne ka tsoratar da wani mutum musulmi, haramun ne ka tsoratar da wani mutum musulmi. Na taɓa faɗa a nan cewa wata tana makaranta, babanta bai da lafiya, ta san dai bai da lafiya, amma kafin iyalansa su sanar da rasuwar mutumin, wani da ya zo ya kalle shi ya rasu sai ya ɗauki hotonsa sai ya posting, sai kawai gashi ta gani, sai ita ma ta faɗi sumammiya a makarantar. To sannan kuma ka manta da haƙƙin ‘ya'yan mutum, iyayensa, danginsa, ka ɗauki sanarwa ka bayar kaiwa, baka da wannan haƙƙin. Sannan tsoratar da labarin da bai dace ba ka ɗora shi ka ba wa mutane tsoro, ko kawai mutum bai da lafiya ka zo gaishe shi a asibiti sai ka ce yanzu mun je mun ga yadda wani, ka rubuta sai ka sake, wa saka? Ba wanda ya ce ka sanar da rashin lafiyarsa a duniya, saboda idan ka sanar za ka iya sa iyalansa cikin taraddudi, za ka iya sa abokansa cikin tsoro, ba ma mutuwar ba tukunna, za ka iya sa wato abokan arzikinsa ko abokan kasuwancinsa ko abokan aikinsa cikin wani hali. Sai ga wani yana cewa yanzu gashi na an yi posting wani ba shi da lafiya. Baka da wannan haƙƙin. Duk wani mutum ya kiyayi kansa akan shiga abin da bai shafe shi ba. Saboda haka waɗanda suke da haƙƙin sanar da mutuwa su ne uba, idan uban ne kuma shi ne ya rasu, ‘ya'ya ko yayin mamacin ko ƙannensa ko familinsa su ne kaɗai suke da haƙƙi. Amma wani mutum bai da haƙƙin kawai ya ɗauki sanarwa ya bayar, bai da wannan haƙƙin. Su suke da damar su zauna su ba da sanarwa su faɗi lokacin da za a yi jana'iza. Sannan yawan shiga ruɗu da mutane suke a Facebook su rage, domin wallahi tallahi ina jiye wa mutane tsoro. Don duk abin da kai comment a kansa to ya nuna kayi musharaka a ciki, kayi participating ne a ciki. Don haka ka sani in ƙarya ce ma za ka girbi ƙaryar, in laifi ne ma za ka ɗauka, in laifi ne tushen labarin to kai ma kayi comment a kan laifi. Saboda haka mutane su sani waɗannan kafafe ba abun wasa ba ne. Kafin ka ba da magana akan wani mutum ya kamata sai ka tuntuɓe shi ka tabbatar. Wannan shine jan hankali. Kuma wannan abun yana da kyau gaskiya time to time ma a rinka tunawa mutane, don abin da suke yi ba daidai ba ne, kamar yadda shi mai tambayar ya tambaya. Kuma wannan tambayar gaskiya tana da kyau ƙwarai da gaske. Allah ya saka da alheri.
Amin, da fatan za a gyara akan wannan al'amari da aka yi magana kai. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa Abubakar Yahaya, barka da warhaka.
Barka da shigowa. A gurguje mecece tambayar?
Hayyaka Allah ya shek, barka da shigowa.
Na gajiya.
Masha Allah, malam tambaya ta nan shi ne.
Ka fara da sunanka.
Sunana Abdullahi Arfat Abu Ali.
Na'am.
Mata ce wato ainihin mijinta ya gargaɗe ta ce kar ta fita. Ita kuwa ta ce sai ta fita. Kuma irin wuraren gasar ne da ake kiran mawaƙan Hausa, irin wuraren yan fina-finan nan, sai ta in ta fita bakin aurenta. So kuma sai ta fita. To da ta fita yanzu ya matsayin auren nata yana nan ko kuma ya mutu? Mu wurin wannan shashancin ta tafi a karmakan lawo.
Na'am.
So me ne hukuncin wannan aure ne?
Na'am.
Kuma shi bai ta fita ba.
Na'am.
Masha Allah.
To na farko dai idan dama saki a hannun namiji yake, shi aka mallaka wa komai. To akwai wai talaqut tafwid, akwai talaqul mu'allaq, akwai talaq sari da dai sauransu yadda malamai suke ta kasa. Wannan yana daga cikin talaqul mu'allaq. Idan kin fita akan aurenki sai ta fita, ita ta san ta fita, To gaskiyar magana shine ba wani tawili da zaka iya yi ka ce auren bai mutu ba, auren ya mutu. Saboda ya ce in kin fita akan aurenki. Dan dama damanta inda mai Jami'ul Ahkam na Imam Al-Qurtubi ya ce idan su biyu ne ka ce in kun fita auren ku ya mutu, sai ɗaya ta fita ɗaya bata fita ba. To sai ya ce adamu sharat, cikan sharadi bai cika ba, don haka auren kowace yana nan. Amma idan ita kaɗai ce kace mata in kin fita akan aurenki kuma sai ta fita, to ba a buƙatar wai yanzu kai zaka dawo ka sake wani tawili don kai ka ɗora ta akai kuma ta yi, saboda haka auren ya mutu.
Gaskiya ce.
A masabar Malikiya ne suka yi saɓani, mu ba na son in kawo saɓani don yana da matsala. Su saɓanin su sakin ya afku amma uku ne ko ɗaya. Suka ce in ya taɓa jima'i da ita to uku ne, wasu daga cikinsu suka ce in kuma bai taɓa jima'i da ita ba to yana nan a ɗaya, saboda ya ba ta zaɓi ta kashe aurenta da kanta. Shi yasa mai Igasatul Lahfan na Ibn al-Qayyim ya ce kar ka yadda ka sake irin wannan wautar, ka rinka cewa mace wai in ta fita akan aurenta, ta ce to zaka dawo wawa kuma zaka yi kuka, zaka yi nadama, saboda haka kada ka yada girmanka. Allah ya ce kai ne da saki, sai ka ce to yanzu ka ba matarka ta yi yadda take so, to ka zama kamar wawa. Don haka akwai matsala a ciki. Wannan matsalar tana da girma, amma dai wannan shi ne ba za mu, saboda babu lokaci, amma dai gaskiyar magana shi ne babu wani wanda ya isa ya ce maka ba ta saku ba, don ka riga ka rataye sakin da ita.
Ba ta saku. A hankalce ma ta saku.
Yawa.
Allah saka da alkhairi a karmakallahu.
Wannan shi ne.
A madadin dukkan wanda tallafa wannan shiri ya kammala, Abubakar ya ke cewa mu da ku a shirin mu na gaba. Assalamu.